Wanda yanzu haka yake riƙe da mulkin Burkina Faso shine Laftanar Kanar Isaac Zida. Shugabannin sojan ƙasar ne suka bashi wannan matsayi bayan faduwar gwamnatin Blaise Compaoré sakamakon boron da jama'ar ƙasar suka yi. Sai dai kuma ana aza ayar tambaya akan irin rawar da Laftanar Kanar Isaac Zida zai taka a ciki da wajen ƙasar. Amma ya yi alƙawarin miƙa mulki ga gwamnatin riƙon ƙwarya. Al'amura sun ɗan daidaita a birnin Ouagadougou, amma jiya Lahadi abubuwa sun cakuɗe. Dubban masu zanga-zanga sun yi gangami a dandalin juyin juya hali, suna zargin soja da ƙwace iko. Amma sojan sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da harbi a iska wajen tarwatsa gangamin.
Kamata ya yi sojoji su fice daga harkar gudanar da ƙasa nan take. Aikin soja shine kare martabar ƙasar, don haka ni a ganina kamata ya yi su koma gefe guda.
Soja sun kuma tarwatsa masu zanga-zanga a gaban ginin gidan talabijin na ƙasar, inda suka kashe mutum guda yayin da tsohon ministan tsaron ƙasar ya yi ƙoƙarin bayyana kansa a matsayin shugaban ƙasar. Ƙasashen duniya sun yi Allah wadai da karɓe iko da soja suka yi. Halin da ake ciki a Burkina Faso shine jigon taron kwamitin tsaron ƙungiyar tarayyar Afirka a birnin Addis Ababa. Tuni dai kwamitin na AU ya yi wa sojan ƙasar barazanar cewa ko su miƙa mulki ga farar hula cikin makonni 2 ko kuma su fuskanci takunkumi.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar ECOWAS da Majalisar Ɗinkin Duniya a shirye suke su yi aiki da dukkanin ɓangarorin siyasar Burkina Faso domin komawa ga aiki da tsarin mulki na ƙasar.
Har yanzu dai babu tabbas akan makomar ƙasar ta Burkina Faso, har sai an samu matsaya akan kowa zai jagoranci ƙasar ya zuwa yin zaɓe.